Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mikiya kashi na huɗu. Manyan idanunta da suke kama da na mashayiya, uwa uba tsarin halittarsu da girman da suke da ta ware su baki ɗaya, tare da wani irin zaro su, wanda har saman fatar idon sai da ta ɗan ƙara faɗi kaɗan, tana tsare shi da su tamkar irin mai tuhumar nan nasa. A natse zare baƙin sunglass ɗin da ya manne fuskarsa da shi, tare da kafe ta da nashi manyan idanun, wanda kana kallon su zaka so fara kawar da dubanka, dan ba irin idanuwan da ake tsarewa da kallo ba ne. Ga wani ruwa-ruwa mai nuni da cewar sai da aka shawu kafin a fito, wanda ba don ta kasance mai tsaurin ido ko mai taurin kai ba ne da taurin zuciya, da babu abin da zai hana ta kutsawa a guje. Hasali ma ana kiranta da farar kura ne, amma halittarta mai bayar da tsoron ce ita ma. Farar fuskarta da ke ɗauke da kwantaccen gashi a gaban goshinta, wanda lafcecen hijabinta bai hana su bayyanuwa. A hankali ta sanya hannunta mai ɗauke da awarwaraye na roba irin masu ƙyallin nan ƙwaya biyu peach color, ta shiga mirza saman goshinta irin tana cike da shi ɗin nan. A hankali ya sake zuba mata ido, tun daga yanayin yadda ta zaro ido har zuwa sanda ta shiga mirza saman goshinta, yadda idanuwanta suka rinka sama da ƙasa, haƙorinsa ya ɗan datse yana ci gaba da mata kallon ƙasar ido. Duk da an ce shi ɗin ba kamar sauran mutane ba ne, amma a yadda nake ji ɗin nan, idan har na yi gaba da gaba da shi, zan iya kashe shi a matsayina na mai kishin ƙasa. Haka ya riski muryarta mai kama da waƙa take rerawa, ba masifa take sirfawa ba, har da irin mutsutsuke hannuwa su ba da sautin bas. Da dai bai niyyar jimawa a zaman tattaunawar ba, domin akwai manufar shi na yin hakan. Akwai saƙon da yake son masu shi su ɗauka, don haka cikin wani irin jan hankali da salo mai kyau, ya ɗaga hannuwansa sama tare da murza shi irin gintsewar nan. Ya ce, mutuwa dai kika ce, idan ya kasance shi ɗin baya tsoron mutuwar fa? Zuciyarta ce ta ji ta buga da mugun ƙarfi, amma cikin ƙarfafa ma kanta gwiwa ta mayar masa da amsar da ya bata daidai da shi. Idan har ya kasance baya tsoron mutuwar, ya bayyana kansa mana ga jami'an tsaron da suke fafutukar neman sa ruwa a jallo. Na sani dai bai fi ƙarfin hukuma ba, sai dai idan ya kasance shi ɗin matsoraci ne, domin jarumi ba a san shi da yaƙin sunkuru ba. Ya fito a yi nasarari gaba da gaba shi da matakan tsaro a gabza yaƙi. Wani irin ɗan waro mata idanu ya yi, tare da mata alamar jinjina da hannuwansa. Kafin cikin husky voice nashi ya furta, idan kuma ya kasance su jami'an tsaron ne da kansu suke tsoron tunkararsa fa? Mutumin da ya kasance baka gane gabansa balle bayansa, balle ka gane inda ya dosa, yanzu duk rikici da tarzomar da ya haɗa a garin nan amma a ce ya sha? Kin ga kenan ƙarfin su yafi, ya musu zarrar da ba za su taɓa iya ja da shi ba, idan kuma sun shirya to bismillah. Hakan ba zai hana shi ya shirya wa kansa zuwa mataki na gaba ba, kamar yadda ya tsara ma kansa. Yana da ƙarfin hali sosai, komai zai aikata yana aikatawa ne cike da ƙwarin gwiwa 100%, tare da yaƙini da kuma sanyawa a ransa tabbas zai yi nasara. Ki sani sawa a rai ne ya sa falke baya jin wahalar tafiya, wanda idonsa ba sa gani sunan shi makaho, amma cikakken makaho shine wanda zuciyarsa ba ta gani, kamar dai jami'an tsaronku. Haka zalika kafin ya sanya kansa cikin harkar, sai da ya shirya wa kansa komai da komai, tare da tsara kowanne mataki. Don haka idan ma da wata manufar suka tsoma zancen zuwa gidan jarida, wannan shine yaƙin sunkurin da suke ikirarin AK Eagle yana yi. Wannan yaƙin iya na filin daga ne, ba wai na midiya ba. Don haka sojoji, 'yan sanda, wannan yaƙin ba na nan ba ne. Yaƙi ne na iyaka jami'an tsaron da suke ikirarin suna son kare ƙasarsu. Kana idan suna jin sun kai kuma sun isa, su nuna jajircewarsu wajen dawo mana da gwamna da kuma minista ta hanyar nuna jajircewarsu a aiki. Zuciyarta ce ta ji ta matse da tunanin irin fassarar da ya yi ma maganganunsa. A take ta ji tana jin wani abu na narkewa a cikin jikinta, kamar ƙarfen da ake ƙonawa a cikin wuta. Tabbas ya yi maganar gaskiya, wannan yaƙi ne na jami'ai, ba wai su kawo midiya ba. Kafin ta ɗago, wayam ta ga babu shi a wurin, babu alamunsa a wurin da yake zaune. Jikinta ne ya shiga wani irin mazari da tsoron masifa. Tuni ta gaza sarrafa kanta wajen dawo da nutsuwarta. Tana shirin tashi ne kuma ta yi gamo da 'yar ƙaramar fara tas ɗin takarda wanda take ƙayace cikin kyakkyawan ado tare da tsarin rubutun da ya fi kama da a inji aka tsara. Cikin manyan haruffa aka yi rubutun kamar haka: Flower Berry Pie, thanks da kasancewa da AK Eagle. A razana ta yi cilli da takardar tana juyowa ga su MD. Bata tashi a wane ba sai ganin MD ta yi ƙarƙashin dujuwar ofis ɗin. Ba MD kaɗai ba, duk wani ma da ke ƙarƙashin zamani hankalinsa idan ya yi biliyon dollars to a tashe yake. Cikin tsananin tashin hankali ita ma ta shiga zaro idonta.
Ba wai don tsoron abin da ka iya zuwa ya dawo ba, sai don kawai hangen irin tashin hankalin da ammanta za ta shiga har ma da baffanta. Hankalinta bai sake tashi ba, sai da jiniyar 'yan sanda ta karaɗe gidan jaridar baki ɗaya. Wasu zafafan hawayen ta kuma sharewa, wanda take jin zafinsa tun daga tsakiyar ƙirjinta, mai cike da tsantsar tsanar AK mai zafin gaske, wanda a duniya ta ji bata taɓa tsanar wani abu ba kai tsaye kamar AK ɗin. Gungun zunzurutun matasan da suka yi zanga-zanga bakin gidan jaridar ne suka yunƙuro da niyyar kai hari ga Mira tare da MD, wanda zuwa lokacin yake neman fita a hayyacinsa. Banda zazzaro ido babu abun da yake, ga uwar zufar da ta riga da ta gama kwaranye masa jiki, na tsabar tashin hankalin da yake ciki. Kamar ba shi ba ne mintoci kaɗan yake cikin mafi ƙololuwar farin ciki, amma gashi komai ya zama shuɗaɗɗe cikin abin da bai wuce minti 30 ba. Zufar da ke tsatsafo masa ya share a karo na ba adadi, tare da sauke numfashi kaɗan. Sai kuma ya ɗan juyo da dubansa zuwa ga Mira, amma ga mamakinsa san babu wani alamun tashin hankali tattare da ita. Hakan ya jefa zuciyarsa cikin kokonton ko dai ta samu attack ne, ko ma shock zai ce shi dai bai sani ba. Bai dawo daga duniyar tunanin da ya afka ba, ya ji tsayuwar motarsu a police station GTA ɗin da ke babban birnin Lagos ɗin. Babu ɓata lokaci aka yi ciki da su, wanda suka kuma tadda cincirindon al'ummar da ke cike da bakin police station ɗin. Suna faɗin su dai adalci suke so. Maybe ma ai har da haɗin bakin MD ɗin da ya yi fira da shi. Shi dai MD ido ne kawai nashi, sai kunnuwan saurare, domin tuni gaɓoɓin jikinsa suka tsaya cak da aikinsu wajen iya sarrafuwa. A gaban babban DPO aka gurfanar da su kai tsaye, su kuma sauran jami'an suka ji da matasan da suka yi zanga-zanga. Kai tsaye da ke akan babban criminal ne ake magana, ya sa san babu wani jan batu akan jinkirta maganar. Army Headquarters suna ganin komai da ke wakana, amma suka yi biris, babu abin da suka furta akan maganar da ke ƙara yaɗuwa game da kamen da aka yi. Amma ta ƙasa suna sane da komai ɗin da yake wakana a police station ɗin, amma a zahiri kam shiru kake ji. A police station ɗin kuwa da ke MD shine namiji, shi suka fi tsananta bincike a kansa, amma amsar ɗaya ce san baya da masaniya akan AK ɗin. Hakan ya sa jami'an ganin kamar raina musu hankali yake son yi. Shi kuwa MD tsoro ne mai tsanani tattare da zuciyarsa, na irin uban gargaɗin da ya sha wurin wanda suka bashi batun kai tsaye, don haka ba yadda ya iya, dole ne ya yi gum da bakinsa. Tunda ya san idan allurar sojoji ta tashi, sun fi mahaukacin kare iya hauka, bare ma wanda ya bashi bayanan kai da ganinsa ka san ba ɗan ƙaramin mugu aka yi ba. Gidan su Mira kuwa, idan hankalin annanta ya yi dubu to a tashe yake. Rai hakan zuwa wannan lokacin duk da ƙananun shekarunta ta yi kukan rashin kwanan Mira ba a gida ba, amma haka Anne ta danne zuciyarta ta hana nata tashin hankalin bayyanuwa. Ko washe gari kuwa mutan gidan tamkar sabuwar kasuwa haka suka tashi da hada-hadarsu, tamkar ba su san abin da yake faruwa da Mira ba. Baffa kuwa tun bayan da aka yi sallar isha'i babu wanda ya sake jin motsinsa daga mutanen gidan, domin kuwa kai tsaye Mira ita ce rauninsa, haka zalika ita ce sanyin idaniyarsa. A lokacin da wannan mummunan labarin ya riske shi, sai da ya ji numfashinsa ya tsaya cak da aiki. Duk wata hanya sai da ya bi a sirrance don ganin al'amarin bai girma har haka ba, amma aka ce idan wani sammako ya yi, to wani kwanan tsaye ya yi, in ji masu iya magana. Shi ɗin babban malami ne na addinin Musulunci, amma sai gashi ya rasa duk wata dama ta ganin Mira ɗin ma kawai. Wannan shine dalilin hana bayyana kansa da ya yi, domin san ba zai iya kallar tsakiyar idon Anne ya faɗa mata an hana shi ganin Mira ɗin ba. Sosai baƙar Rolls Royce ɗin ke sharara uban gudun fitar hayyaci a shimfiɗaɗɗen kwaltan. Babban burin Isha Manu bai wuce a ce ya gan shi cikin police station ɗin ba, domin tun jiya da ya samu zancen hankalinsa ya ƙi kwanciya. Bacci ma ɓarawo gwanin iya sata kasa sace sai ya yi. Haka ya kwana girgir a zaune, domin gani yake ai kamar ma AK ɗin ne aka kama, don gani yake shine mutum na farko da AK ɗin ya fara illatawa mafi muni a cikin rayuwa. AK tun da ya riga da ya bar baya da ƙura bai sake bi ta kan kowa ba, duk kuwa irin fifigen da jama'a har ma da jami'an tsaron suke yi a kansa. Amma ya yi shiru, ya yi burus da su, ya ƙi magantuwa a kan kome. Ba don baya da ya ce zai yi ba, a'a, sai don kawai yana son ganin gudun ruwansu ne. Ya dai manna musu bajon hauka ne kawai ya fisge abinsa. Burinsa dama saƙon nashi ya isa duk wuraren da yake son isar, kuma sun isa. Don haka ya ci gaba da shimfiɗa life ɗinsa yadda yake so. Zaune yake akan 'yar ƙaramar kucin ɗin da ke dining room, cikin haɗaɗɗiyar shigarsa da mafi yawanci ya fi amfani da su. Fararen dayo sweat shirt ne sanye a jikinsa, sai kuma dogon wandon trouser, kansa sanye cikin luxury pickup ɗin da ya sanya. Cikin nutsuwa yake breakfast nashi da ƙayatattun dinner ɗin da Vincent ya musu oda, daga wani tsadadde kuma haɗaɗɗen E3 luxury. Chips pepper soup na zallar tsoka san babu ƙashi ko kaɗan a jiki, sai kuma ketchup. Hankali kwance ya ci gaba da yin dinner, gefe guda kuwa yana sarrafa laptop ɗin da ke gabansa. Kamar ko da yaushe, Yau ma zagaye Samudawan suke da shi tamkar wasu masu gadin gidan wuta. A ƙasaitance ya ci gaba da daƙilar laptop ɗin. Bayan ya kammala breakfast ɗin da kamar mintuna 20, ya kunna sigaret yana busa hayaƙin. Almost 30 minutes ya miƙe cikin yana nufar upstairs cikin takun mazantaka. A police station kuwa, duk yadda kuke tunanin wannan abun da sauƙi, to ya zarta hakan. Domin kuwa ta ko ta ina ƙara rura wannan maganar ake. Abin kamar wata almara. Sai ga labarin kama su Mira ya zama latest a yanzu, musamman media da gidajen rediyo a cikin kwana guda kawai. Kusan dai ko ina ba a rasa 'yan adawa. Tun yi labaran ya gama karaɗe media da ma kusan duka duniyar zance baki ɗaya. MD kuwa cikin kwana ɗaya tak ya fita a hayyacinsa. Gogar tamu kuwa da ido ne kawai take bin kowa, take kuma kallon duk wani abu da ke wakana a tsakankaninsu. Zuciyarta ta bushe, ta ƙeƙeshe, ta ƙi kuma ta magantu. Duk kuwa uban jaddaga daidan da DPO yake a kanta zuwa sauran jami'ai. Tun a yammacin har zuwa wayewar garin ranar, tana zaune ta kafe guri guda da idonta da ya ja. A hankali wata polis ta turi ɗakin. Tsananin hasken da ya haske mata ido ne ya sanya ta ɗago da kanta. Filet ɗin robar da ke hannunta take shirin ajiye mata a gaba. Amma kuma ga mamakinta sai ta ga Mira ɗin ta ɗaga mata hannu alamar bata da buƙata. "Ma'am, ina buƙatar textbook da pen idan ba damuwa, please." Ta yi maganar ba tare da ta motsa daga yadda take ba. Ɗan jim, police ɗin ta yi alamar tunani. Ko mai ta tuna kuma, sai ta yi saurin juyawa tana barin ɗan sukurkurin ɗakin ajiye masu laifin baya ta rufe. Bayan mintuna 10, sai ga ta ta dawo ɗauke da takardar da kuma biron. Tsaye ta yi a kanta, ba tare da ta damu da tsayuwar da ta yi mata a kai ba, ta fara aiwatar da abin da zuciyarta ta gama tsara mata. Kyawawan idaniyarsa masu kama da na mage ta shiga zanawa a fefa ɗin. Exactly ta yi zanen full face nashi, sai dai iyaka eyes nashi ne a bayyane. Ita kuwa wannan police ɗin har wani sake karkatar da kai take wajen hango zanen. Tana kammala zanen ta miƙa ma police ɗin textbook ɗin. Jiki na mazari ta fice da textbook ɗin a hannunta. Kai tsaye babban ofis ɗin DPO RT Atiya ta nufa. A lokacin DPO na tare da Isa Manu Atiya, ta ajiye textbook ɗin a gabansa. "What are you doing here?" "Sir, Maryam Abdullahi Gwani Mira." "What?" DPO ya faɗa a zabure, tare da miƙewa yana nufar hanyar waje, har da ‘yar sassarfa yake haɗawa ganin ya cimma ɗakin da take. Hasken da ya sake haske idonta a karo na biyu ne ya sanya ta sakin wani lalataccen kill smile, dama ta san za a rina. Sam ta ma rasa mai nema ya hana ta aiwatar da hakan tun a jiya. Zanen fuskar da ta yi DPO ya tura gabanta. "Muna buƙatar ƙarin haske akan wannan zanen da kika bamu." "An zo wajen," ta faɗa a can ƙasan zuciyarta. A zahiri kam ɗan duban DPO ta yi a kaikaice ba tare da shakkar komai ba. Ta furta, "AK kenan, idan har da gaske kuna kan aikinku, ga AK nan, ku baza yaranku su fara farauta, iyaka idonsa ne kawai nima na samu gani." Jikin DPO har tsuma yake, ya furta, "Da gaske kina da tabbacin wannan face ɗin AK ne?" Nodding kanta ta yi alamar tabbatarwa. A 380 suka bar ɗakin. Tsabar sauri hular DPO har faɗuwa take. Cikin ƙanƙanin lokaci aka baza fuskar AK da ake nema ruwa a jallo. Kankace me, matasa sun yi ca a midiya game da fuskar AK da aka ɗora. Wani irin kafirin murmushi Ajmal ya sake a lokacin da ya kalla zanen fuskar AK ɗin. Shishar da yake zuƙa ya feso da hayaƙin. Matashiyar budurwa ko na ce karuwar da yake tare da ita ya sake manna ta da jikinsa. A bayyane ya furta, "AK, mu je zuwa, da dukkan alamu wannan wasan mai zafi ne. Lallai na yarda da tauraron ki yana haske, 'yar jarida Mira. Ke ce tsanin, ni kuma ni ne mahayin." Sai kuma ya sheƙe da wata iriyar dariya ta marasa hankali, tare da haɗe bakinsa da na wannan budurwar. Ita kuma cikin ƙwarewa a fannin ta wani shiga sarrafa gangar jikinsa, tana ƙarasa fitar da shi daga ɗan hankalin da ya saura a gare shi. Safa da Marwa kawai yake faman yi a karo na babu adadi. Kenan dai yana gab da cimma burinsa, sai wannan ɗan gaba da Fatihar ya zo ya ruguza masa aiki. Baki ɗaya ya gama jiga ta kansa, gumi sai kwaranye masa jiki yake. Idan bai manta ba, gwamna da kuma minista suna hannunsa, kenan target ɗin AK na gaba dole shine. "Ina, hakan ma ba zai taɓa yiwuwa ba sam," ya faɗa da ƙarfin masifa, haɗi da kai ma bango iska. Sai huci yake sauƙewa. "Kai, wannan yaro uwarka ta haifo mana masifa da bala'i wallahi," ya faɗa a cikin zuciyarsa. "Dole na daƙile duk wata hanyar da na san wannan ɗan shegiyar yaron zai ganni, kafin na gama samun mafita." A bazata murmushi ya subuce daga fuskar Ajmal. "Dole na fara nuna maka ba kai kaɗai ne Tetros ba, AK." Ya ayyana hakan a cikin zuciyarsa, tare da ciro wayarsa yana dialing wata namba. AK, AK, AK! Da kyau tsohon abokina, shaiɗanin shaiɗanu, kuma tsuntsu mai wayo.
Ƙwarai kuwa haka ne, saboda mun saba sheƙe shaiɗanu tare da kai ba Ajmal. Na ji daɗi da ka fahimci haka AK, baban shaiɗanu. A yanzu haka dai na san ka girgiza ba? Jin sautin lalataccen murmushin AK ɗin da ya fi tsana a kaf cikin duniyar ne, AK ya sakar masa. Ɗan zame wayar ya yi tare da kallon sikirin ɗin, sai kuma ya sake manna wayar da kunnensa. Still sautin fitar murmushin ya kuma ji daga AK ɗin. Ɗip, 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 ya ji sautin katse kiran da aka yi ba tare da an sake furta masa komai ba. Shi ma murmushin ya saki, domin wannan lokacin ya ci alwashi akan AK ɗin sosai. Shi kaɗai ya san irin shirin da ya tanada ma hakan, ciki kuwa har da ziro Mira a cikin tafiyar. Police station, zaune farin dattijon yake gaban DCO bayan ya gama koro masa jawabansa akan Mira ɗin, duba da uban kuɗaɗe da ya zube masa, wanda dama already yau za a sallame su. Ganin tsuntsu daga sama gasasshe ne, ya sa jikin DPO har mazari yake wajen ba da umarnin a kawo Mira ɗin. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga su da Mira ɗin, shi kuma ya miƙa ta ga wannan dattijon. A kamilance ya musu sallama, yana yi wa Mira nuni da su je. Sai da ta ɗan yi dam na alamar me hakan ke nufi, kana dai ta yi gaban. Bata sani ba ko duk cikin aikin ne hakan. Gaban wata arniyar bakar mota suka tsaya, shi da kansa ya buɗe ma Mira ɗin, ta shiga, domin kuma zuwa yanzu ta fuskanci kamar gida ne za a maida ta. Uban gudu yake tsalawa a cikin motar wanda gudun har ma ya kusa tsorata Mira, amma da ke zuciyarta a dake yake, sai ta ƙi barin tsoron nata bayyanuwa. Sun zo daidai roundabout, wata kafirar mota ƙirar Mercedes Benz ta zo ta sha gabansa, sai kuma ya ji tsayuwar wata mata bayansa, hakan ya sanya zuciyarsa tsinkewa, amma sai ya dake yana kawar da hasashen da zuciyarsa ke son bijiro masa. Bai gama tunanin me ke faruwa ba, ya ji ana ƙwanƙwasa windon motar shi da bindiga, daidai saitin kanshi. Kululululu cikinsa ya kaɗa, hanjinsa ya ɗori ruwa, nuni suka mishi da ya fito, hannu na rawa ya fito ganin wasu uban samuda wanda ya san kuskure kaɗan zai yi musu, su aika shi inda idan aka tafi ba a dawowa. Ya yiɓe shi dukkaninsu suka yi suna sanye da face mask. Umarnin da suka sake bashi ne a karo na biyu ya sa shi tunanin wannan wasu irin 'yan fashi ne, inda ɗaya daga cikin wannan samudawan ke ce mai, "Take off your clothes." Da sauri ya ce, "What?" Saukar wani abu mai ƙarfi ya ji a gefen fuskar shi. Da sauri ya yi ƙara tare da dafe gefen kanshi, ya ji danshi-danshi alamun jini. Cikin ɗaga murya ya ce, "Take off your clothes. I won't ask again." Da sauri ɗan farin dattijon yayyan da suka ce, ya rage daga shi sai gajeren wando da guntun singileti. Hatta takalman shi, zobe da agogo sai da ya cire. Bai dawo daga duniyar da ya tafi ba na wucin gadi ya ji saukar bindiga a kan shi. Ɗaya daga cikin samudawan ne ya ma na kusa da shi alamu da ido. Gaban motar ya nufa kai tsaye, sleeping powder da ke hannunsa ya shaƙa ma Mira. Kafin ta samu damar cewa komai ne ta ji abu a fuskarta. Yu ta ji kanta ya fara mata. Cikin zabura ta yi yunƙurin dira daga cikin motar ɗin, sai dai ta kasa hakan. Dan cikin ƙanƙanin lokaci jikinta ya yi wani irin masifar nauyi. Nan ta silale jikin kujera idanunta na lumshewa. Daga haka bata sake sanin me ke faruwa ba kuma. Bai fi mintuna 10 da fitar motar ba, baffan Mira ya shigo station ɗin. Sosai hankalinsa ya yi wani irin kalan masifan tashi. Jin wai mahaifin Mira ɗin ya zo ya yi belin Mira ɗin. To waye mahaifin Mira kuma, wanda ya wuce shi? Ko dai hankali ne kawai suke neman raina masa, amma sai ya danni zuciyarsa. Cikin dattako irin nasa ya bar ma station ɗin, ya bari wai sai zuwa an jima kaɗan. Wai a ganinsa kawai yau ɗin ma ba sa da ra'ayin barinsa ya ganta ne kawai, shi yasa suka ɓullo masa da wannan zancen. Wani kalar furzar da iska yayi yana mai da kansa jikin saman sofa ya kwanta, tare da lumshe idanunsa a hankali. Shi kaɗai ya san abin da yake ji game da taurin kan yarinyar da ta zaɓi buga game da shi. Ya fahimci lallai bata fahimci a ramin da take neman jefa kafarta ba ne, amma zai bata lokaci ta gama nata kalan ɗan ƙaramin wasan kafin ya fara buga babban game da sai ta yi da na sanin sanin yake a rayuwarta da ta yi. Idan ita ƙaramar 'yar iskar layi ce, zai tabbatar mata shi na duniya ne baki ɗaya. Dan ba zubar da jini kawai ya iya ba, har da cin uban duk wanda ya shiga sabgarsa. Lallai ta ɗaukar ma kanta dala da gammo, tunda ta yi kuskuren zana fuskarsa. Ya fahimci ita ɗin 'yar zafin kai ce, tun daga yanayin da ta mu'amalance shi a gidan jaridarsu. Amma ba komi, ta yi nata zafin kanta gama, duk zai sauke mata su kuwa nan ba da jimawa ba. Ya jima a wajen zaune, har su Axton suka dawo ɗauke da abincin da Vincent ya sa su suka yi oda. Amma shi boss ɗin sai ya ce ba zai ci ba, ya haɗa kofi kawai da biskit mai daɗi. Yana shan kofi ɗinsa da biskit tare da nazartar yarinyar. Ko da ya kammala shan kofi ɗin, bedroom ya wuce kai tsaye maimakon kwanciya, bathroom ya faɗa, ya haɗa ruwa mai ɗumi cikin bathtub tare da haɗa kayan ƙamshi kala-kala a ruwan, sannan ya shiga ciki. Sai da ya kwashi mintuna a cikin ruwan na ratsa shi da miƙar masa da kowace gaɓa, sannan ya fito ya shiga wajen wanka ya ɗauraye jikinsa.
Bayan ya fito sallah ya fara gabatarwa tare da shafa'i da wutiri, sannan ya shiga shiri. Ya yi kyau sosai cikin shigar tasa tamkar ƙasa ce saka gudu. Ga wani uban ƙamshi na tashi, tamkar duka kamfanin haɗa turaren ne a jikinsa. Sumar nan ta sha gyara, da ka gansa ka san ya haɗa jini da masu jajayen kunnuwa. Haka ma kwantaccen gashin sajensa sai walƙiya yake gashi kwance lub lub ya sake fidda taswirar doguwar fuskarsa. Sai da ya tabbatar komai ya masa yadda yake buƙata, sannan ya fito cikin nutsuwarsa da takunsa na tsayayyen namiji. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin za ta kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.